Nafisa Abdullahi ta yi martani a kan masu zaginta. Shari'ar masarautar Kano ta dawo sabuwa. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi ta yi tsananin fusata a kan masu zaginta da masu sukarta da masu aika mata zafafan maganganu dangane da wata hira da aka yi da ita a kwanakin baya, wadda take cewa ita tana da ra'ayin buɗe gashin kanta, kuma ko an hana ta ta buɗe gashin kanta ba za ta hannu ba, dole sai ta buɗe. Lamarin da ya janyo har wasu daga cikin malamai suka caccake ta akan wannan magana. To yanzu dai Nafisa Abdullahi ta fito a fusace ta aika saƙo na gaba ɗaya, wato saƙo zuwa ga duk waɗanda suka aibata kalamanta.
Zancen maganan buɗe kai da sauransu hakan nan.
Mm. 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 Mm.
Akwai abin da ina jin mutane da yawa suke missing da sauransu.
Mm.
Da har ake ta wannan kace na ce ɗin da waye da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Maganan personal preference, ban san ya zan kira personal preference da Hausa ba, kaman ko shine ra'ayi ɗin, ra'ayi da za a ce ne.
Mm. Mm.
Yanzu misali, yauwa, yanzu misali, ɗan kwalin nan da yake kaina,
Ra'ayina ne. Ra'ayina ne. Mm. Mm. Mm.
wa ya ce in sa?
Addini ne ce ki saka.
Mm-mm.
Ki rufe kanki.
Tsaya mana, ban da wannan.
Mm. Ke kika saka.
Ina shi yasa na ce yawwa, abin da nake so ka gaya miki nan, ban ai dukkan mun sani, shi yasa tun a baya na ce na sani ko ban ce na sani ba.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yawwa, to ban da wannan. Yanzu da na yi maganan personal preference, ni na sa ko ba ni na sa ba?
Ke kika saka mana.
Yawwa, so yanzu in na cire, ni na cire ko ba ni na cire ba?
Ab- Ke kika cire.
Yawwa, so yanzu da na saka kuma da na cire
Mm. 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 Mm.
shine ra'ayi ko?
Mm. Shine ra'ayi.
Yawwa, to alhamdulillah.
Mm.
So mene duk wannan ƙanana ƙanana abu ne da na gani?
Albishirinki, kin san albishirinki.
Tsaya mana, tsaya, tsaya, ai ban gama ba.
Eh, to. Mm.
Akan kuma sukar da ake wa Nafisa cewa za ta lalata tarbiyyar yara masu tasowa, wato yara mata. Jaruma Nafi ta ce wannan magana ba ta da tushe bare makama, domin ta yaya za a ce wai abin da ta yi shine abin da wasu za su koya, ko ƙafarta ta saka a cikin wuta kenan sai wani ya yi?
Da na ce na san buɗe kai ba shi da kyau da sauransu hakan nan.
Mm. Mm. Mm.
Da suke cewa a'a, kamar za a hure wa 'yan matan su kunne, za a ɓata tarbiyya da sauransu.
Mm. Mm.
Na farko, shi yasa tun a wancan lokacin ma, kuma tun ba yau ba ma, ko ba a gaban kyamara ba, ni da kai in muna hira zan ce maka ni fa ban ga dalilin da zai sa wai mutum ya ce wai ya bi abin da wani yake yi ba.
Mm. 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 Mm.
Ok, so yanzu in na ce in na zuma kafa na a wuta da yake ci, wani ma sai ya je ya saka kenan.
Mm.
In dai haka ne, in dai duk abin da na yi
Wani yana wani yana ƙaunar ki zai saka.
ina, to kuma kaga wannan kuskure ne kenan. Da za a hure kunne da sauransu, su matan da za a hure musu kunnen, su ba su da ra'ayin kansu ne, su ba su da tunanin kansu ne, su ba su san abin da suke so ba ne da za su ɗauki abin da wani ya yi su yi su ma ɗin. In shi yasa nake cewa idan na yi ka yi a kanka ne ba a kaina ba ne, ban ga dalilin da za a ce a za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ni na ce ku, ni na ce su yi. Yanzu kawai in na yi kaza sai ki tsaya mana, shine nake so in na yi sai in ba da ansa.
Albishirin.
Bayan wannan kuma jaruma Nafi sai ta ƙara fitowa da kakkausar murya take gaya wa duk masu zaginta cewa ba su da wuta ba su da aljanna, ba kuma su ne za su yi mata hisabi akan abubuwan da take aikatawa ba, Allah ne zai mata.
Da mahaliccinsa sai Allah.
Kuma babu wani mutum da yake da wuta, babu wani mutum da yake da aljanna. Ba wanda zai san ko wane dan wuta ne, wane dan aljanna ne, a'a ni dan babu.
Mm.
Da a ce aljanna da wuta a hannun mutum yake, a hannun ɗan adam yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Da mun shiga uku a duniyar nan.
To yanzu ni zan iya magana? Zan iya magana sai mu kulle?
Yi magana ka sai mu kulle.
Zan iya magana? To, ya haƙuri, ya haƙuri.
Yi magana ka sai mu kulle. A'a.
Magana za ta ɗan yi miki zafi.
Idan kuma ana magana ta addinin Musulunci, jaruma Nafisa Abdullahi ta ce ita musulma ce cikakkiya gaba da baya. Don haka babu wanda ya isa ya zo mata katsalandan da shishshigi da kinibibi da bani na iya da ƙwala kai a faranti da shiga sharar ba shanu akan addininta. Saboda ita ma a matsayinta na musulma tana kishin addininta, in ji Nafisan.
Ni musulma ce.
Cike da baya ma na sani.
Ni ko na sani.
Amma yawa, so yanzu ba maganan addini muke yi ba. Mu ajiye shi a gefe tukuna, wannan shi ba za ma a taɓa shi ba, saboda ni kwata-kwata ma ban taɓa shi ba. Ban ma taɓa wannan gefen ba, ban ma je wannan side ɗin ba, saboda ba ma conversation ɗin ba kenan.
Yanzu ki bar ni, ki bari bar ni in faɗa.
So me yasa, wait, me yasa always idan an fara magana, in an fara maganan social issues, sai kun kawo shi ciki? Shi babban abu ne mai zaman kanshi wanda shi ba a ma taɓa shi.
Sai mun kawo me?
Social issues ne wannan. It's a social issue. Ka gane? So haɗa wancan da wannan da kuke yi, shi duk shi ne yake jawo wannan misinformation ɗin da sauransu. Mu tsaya akan abin da muke. Duk mun sani, ka sani, na sani, ba sai ka faɗa ba, mu musulmai ne. Amma social issue ne wannan. Mu tsaya akan shi, mu yi maganan shi. Mu yi maganan shi because kana haɗo shi ciki dole ba za ma mu haɗa shi da komai ba.
To yanzu yanzu ita mace
To a ƙarshen ƙarshe dai an gaya wa Nafisa Abdullahi takamaimai menene ma matsalarta da har take yin irin waɗannan kalamai da al'ummar ƙasar Hausa ba sa so. Amma kuma kuna ganin wannan ita ce matsalar tata? Bari ku ji.
Ki jin gaya miki, kin san ke matsalar ki? In gaya miki? Kuma ina gaya miki ta, kina haɗa tunaninki da na Turawa.
Ban gane ba.
Eh, mu ba Turawa ne.
Ha, kamar ya tunanin Turawa yake? Tunani dama akwai wani tunani, tunanin na Turawa ko wanda ba na Turawa da waye da sauransu ba.
Eh. Eh mana, eh mana, eh mana, akwai mutanen da ka fi zama da su, akwai mutanen da ka fi zama da su, ɗabi'unka suna zama nasu. Yes.
Okay.
Wannan ni da ke muke maganan nan kin sani na sani.
Okay.
To Allah dai kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, shari'ar masarautar Kano tsakanin Aminu Ado da Sunusi Lamido ta dawo sabuwa gadagal a kwalinta, ko kuma a ce a ledarta. Wata babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, ta soke hukuncin da kotu ta yi a baya akan shari'ar masarautar Kano, wanda kotun ta tabbatar da Sunusi Lamido a matsayin halastaccen sarki a Kano. To yanzu wannan sabuwar kotun ta ce a rushe wannan hukuncin a yi sabo. Kotun ta ɗaukaka ƙarar ta ce shari'ar da aka yanke a baya ba a yi wa Aminu Ado Bayero adalci ba akan shari'ar da aka yi da kuma hukuncin da aka yanke tun daga farkon shari'ar har ƙarshe, wanda a yanzu kotun ta ce akwai buƙatar a yi sabon lale a sake wannan shari'a domin a tabbatar da adalci akan kowa. Mai shari'a a kotun ɗaukaka ƙarar Muhammad Mustapha a hukuncin da ya yanke ya ce kotun baya ba ta yi wa Aminu Ado Bayero adalci ba domin ba a ba ɓangarensa cikakkiyar dama ta sauraro ba, inda ya ce ya zama dole kowace kotu ta tabbatar da adalci akan kowa ta kuma ba kowane ɓangare dama daidai gwargwado. Don haka dai mai shari'a Muhammad Mustapha ya rushe duk wani hukunci da aka yi akan wannan shari'a ta masarautar Kano, inda ya yanke hukuncin cewa yanzu za a ɗauki shari'ar kacokan a miƙa ta zuwa gurin alƙalin alƙalai na Kano. Daga nan shi kuma sai ya zaɓo duk wani alƙali da yake so ya ba shi shari'ar, wato alƙalin da zai adalci akan kowane ɓangare, da ɓangaren Aminu Ado Bayero da ɓangaren Sunusi Lamido. To kamar dai yadda kowa ya sani, yadda siyasa take a Kano yanzu, haka sarauta ma ta koma. Manyan 'yan siyasa a Kano ko kuma manyan jam'iyyun adawa a Kano su ne ɓangaren Ganduje da ɓangaren Kwankwaso. Wato ɓangaren Kwankwaso jam'iyyar NNPP da ɓangaren Ganduje jam'iyyar APC. To yanzu sarauta ita ma ta koma haka a Kano, inda Sunusi Lamido yake ɓangaren su Kwankwaso wato jam'iyyar NNPP, shi kuma Aminu Ado yake ɓangaren su Ganduje wato jam'iyyar APC.